Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko ga application ɗin kamar yadda kake gani. Yanzu na rufe data na. Idan na buɗe application ɗin, ka ga yadda zai nuno mun? Ka gani? Ka ga yadda zai nuno cikin shi. Data na ba a buɗe ba ne kenan. So idan ka rufe data ba zai yiwu ka yi aiki da shi ba. Ka ga zaka gan shi gaba ɗaya ba ka gane cikin shi ba. Wannan baƙin zai nuna maka kawai. Ba yadda za ka yi ka iya amfani da shi. To amma idan na fita, bari in buɗe data kuma. To ga shi nan. Idan na yanzu na buɗe data, to na buɗe. A taƙaice shi application ɗin yana buƙata ka buɗe data. To ka gani? To yanzu ka ga ya buɗu. To abu na farko ka sani, za ka ga cikinsu kamar kala ɗaya da wanda na tura ma ɗin can. To amma me wanda na tura ma ɗin can kai kanka ka san ba zai taɓa yi maka wani bincike ba sai iya guda ɗaya. To amma shi wannan kowane bincike zai ma. To a taƙaice mutane a nan ne ake kada su. A nan. A nan ne ake kada su. Nan ne wajen zaɓen ummahatu daga gidan ɗaya zuwa ƙarshe zuwa gidan huɗu. Idan baka iya zaɓa ba akwai bidiyo na yi sai in tura ma link ɗin shi. Mai yiwuwa ma ina ga na tura ma. To in ka gama zaɓen su gashi misali. Sannan bayan haka nan gurin wajen setting ɗin nan in ka taɓa shi, a nan na farko za ka iya canja kalan application ɗin ka mayar da shi yadda kake so. Na biyu kuma za ka canja girma wannan launin su taurarin. Ka lura ɗigo-ɗigon za ka ga yana canjawa. Afwan. Za ka ga ɗigo-ɗigon yana canjawa. Ka ga? Sai na ukun nan shi kuma za ka iya canja girman taurarin ko su yi manya ko su yi ƙanana. Ka gani? Ka ga in muka dawo wajen kalo ɗin ka ga suna canjawa ko su zama kala kaza. To a taƙaice dai a nan wajen seta application ɗin ne. Shi kuma nan guri ne na shafuka na yanar gizo wanda za ka iya zuwa ka je ka ƙaro ilimi. Kamar misali in ka shiga wannan, kamar in ka shiga wannan wanda aka rubuta karatun Ramli. In ka taɓa shi kai tsaye zai kai ka kan browser ka. Ka ga? Ko da yake wannan na farkon nan ya fi karatuka saboda shine wanda na karatuka a cikin shi. A yanzu haka ma ina kan posting. To ka ga a nan duka karatuka ne. Sannan nan gurin idan mutum koyo yake so ya yi, zai iya zuwa nan gurin. Ka ga sai na bashi passport amma kafin ya iya wucewa. Shi kuma passport ɗin shi a duk wata 3,000 ake biya. Ka ga in na buɗe. Bari ka ga gashi nan ya buɗe. Wannan shine matakin farko na karatun Ramli har da bidiyo a kan shi gashi nan. Sannan in ka gama matakin farko kai ka danna nan next. In ka danna next ga mataki na biyu za ka karanta. A haka dai za ka yi ta tafiya har ka je za ka yi ta koyon karatunka. Shi kuma nan dama sashi ne ba wai wajen biya ba ne. Karatuka ne na yi su za ka iya zuwa ka ringa amfanuwa. To a taƙaice wannan link ne na zuwa ƙarin ilimi. To mu dawo cikin application ɗin. Mun dawo cikin application ɗin. Bari mu canja kalar taurarin baƙaƙen bai yi ba. To a taƙaice ga yadda application ɗin yake. Girman su yayi yawa bari mu rage girma. To farko muka ce nan in ka gama zaɓar ummahatunka idan baka iya zaɓa ba akwai bidiyo na yi sai ka danna next. To ga taurari in ka iya hukunci sai ka yi hukuncinka a nan. In kuma baka iya ba sai ka zo ka danna nan.
Nemi fassara, nemi fassarar ƙasar, sai ka taɓa. Amma lura, wannan wajen mukullin ba na kowa ba ne, nawa ne. Don ko ka taɓa zai ce sai ka sa password. To kuma ba wanda ya san password ɗin sai ni. Wajen aikina ne. To in ka danna nemi fassara zai kawo ka nan. To a nan maganar take. A nan gurin, a nan za ka zo ka rubuta tambayar ka. Amma kafin nan akwai wajen saka API. Nan gurin za ka danna setting ɗin nan. Duk da yake da na zo wajen rubutun nan na lura cewa wannan application ɗin ba shi ba ne asalin update ɗin. Zan tura ma update ɗin sai ka yi update saboda shi na asalin wajen rubutun nan na ƙara faɗin shi. To a taƙaice dai in ka shigo farko za ka taɓa nan. In ka shiga za ka sa API a nan gurin. Me API? Wasu dogin lambobi ne. Bari in je WhatsApp ma misali da su. A taƙaice wayannan su ne API kuma kana da shi. Abin da ya sa ban je na yi misali a naka ba saboda bidiyon duniya za a tura shi. Kaga bai kamata in yi misali a naka ba. To in ka zo kansu sai ka danne. In ka danne sai ka zo nan sama. Wannan ɗigo-ɗigo uku uku. Idan kuma WhatsApp Business kake amfani da shi to ba haka zai nuna ma ba. Zai nuna ma wani kaman hoton littafi a nan. Shi za ka taɓa. To yanzu dai sai ka taɓa ɗigo-ɗigo ukun nan, ga wani waje an rubuta copy. Ka gan shi copy, in ka taɓa to ka ɗau lambobin. Sai mu koma kan application ɗin. To lambobin da ka ɗauko za ka zo ka sa su a nan. Sai ka danne cikin gurin. Ka ga wani rubutu ya fito an rubuta paste gashi nan. Kawai sai ka taɓa. Shikenan sun shiga. Sai ka danna nan gurin adana. In ka taɓa adana shikenan. Ka ga abin da suka rubuta, an adana lambar API cikin nasara. Shikenan sai ka zo ka rubuta tambayar ka akan me ka zuba ƙasar. Misali, na zuba wannan ƙasar akan ina neman aikin gwamnati. Shin akwai nasara? To kun ga rubutun ya ɓuya, shi ya sa na ce ba wanda na yi update ba ne, zan tura ma wanda na yi update. To, inda wanda na yi update ne za ka ga wajen a buɗe yake. To kai tsaye na yi tambaya akan aikin gwamnati sai in danna nan. In na danna sai in jira shi. Sannan duk wanda bidiyon nan ya je gurin shi ya fahimta wannan application ɗin abin da yake shine 20,000. Kar ma a samu akasi bidiyon nan ya je wajen wani ya zo yana tambaye tambaye. To ka ga alhamdulillah fassara ta fita. Kun ga, ka gani fassara ta fita. Sai ka karanta abin da taurari suka ce ka ba wa mutum ba'asi. Da komai da komai zai cire maka har addu'o'in da za ka yi domin samun nasara. Sai kuma wannan wajen. Wannan wajen suna da muhimmanci. Na farko an rubuta ajiye. Idan ka taɓa za ka iya ajiye saving ɗin ƙasar saboda nan gaba ka je ka dawo ka sake karantawa. Misali ka rubuta ƙasar Aliyu. Misali ace Aliyu ka yi wa binciken, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta adana. Shikenan ƙasarka ta ajiyu. Sai nan gurin in ka taɓa shi za ka tura wa mutum ta WhatsApp. Nan gurin kuma in ka taɓa ka kwafi rubutun gaba ɗaya. Sai ka je WhatsApp ka misali nan ne lambar ka. In na ta danne sai in danna paste. Ka ga rubutun ya shigo kawai sai in tura ma. Kai tsaye in ka yi wa mutum haka shikenan zai karanta bayanan ba sai ka tsaya kana ta masa dogon bayani ba. Ga na kwafo duka na turo ma. To mun ce ka ajiye ƙasar, a ina za ka gan ta? In ka zo ka taɓa nan za ka ga ƙasar. In ka taɓa nan ka gan ta da bayanan. Ga bayanan nan za ka iya sake karanta. Amma kuma ba nan ba. In ka fita a cikin wannan gurin ko ka sake buɗe application ɗin Sai ka zo nan inda aka rubuta dubi ajiya, history. Kaga ƙasar nan, ga sunan da ka yi saving, ƙasar Aliyu. A taƙaice wannan application yana da matuƙar muhimmanci, zai hutar da 'yan uwa da yawa wajen yin ayyukansu.